Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda al'amura suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji yadda abubuwan suke tafiya a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za ka saurari labarai kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma kuma mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole akwai wasu al'amura da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin wanda baka san suna faruwa ba. Hakan ne sa idan ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, za ka ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, masu daɗi da marasa daɗi. Domin a halin yanzu wannan saƙon za mu iya cewa saƙon gaggawa ne zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu rahmatullah la famille. La famille, na ku da kullum Peace Ambassador. Yan uwa, ku yaɗa wannan bidiyon. Ku kama mu yaɗa ta, magana ke ta kishin ƙasa. Wato Hausawa kan cewa lahiya uwar jiki. Idan muna magana kishin ƙasa, muna magana tahiyar da ƙasa, to dole mu kalli ɓangaren lahiya. Yau ina magana akan ɗan Rabi'u Salifu Dimolare, le président des conseils d'administration na wannan makarantar da kuka sani, wadda ta yi mi suna a wurin yaye ɗalibai ƙwararru da cewa ITPS, wato ana magana Maradi kenan. La famille, dole dole mu tsaye da ƙwararru, dole mu tsaye da masana. In ko ana magana ta sani, in dai ta lahiya ce da cewa santé, to dole mu zo mu kalli ITPS. Ba zan gaji ba kuma zan sake neman alfarma wurin shugabanninmu na CNSP wanda suka zo don dawowa da martabar ƙasarmu, wanda kenan suna yi kuma muna gani. Excellence Monsieur le Président, in ana magana ta lahiya, insha Allah ta'ala ba ma taɓa kasa ba ma taɓa manta ba da ITPS, irin ƙoƙarin da suke yi ganin cewa sun yi tankaɗe da rairaye da a samu ƙwararru wanda za su zo su yi tsaye ganin cewa ba ma buƙatar Turawa. Wannan makaranta, masha Allah, Excellence Monsieur le Président, in son samu ne ire-iren su da dama wanda ka saba yi, muna kira ga minista na kiwon lahiya, ire-iren su a kama musu saboda mi, ils sont en train de relever le défi. La famille, ce samedi, insha Allah ta'ala, za mu yi bikin yaye ɗalibai waɗanda suka zama ƙwararru. Za mu zo mu yaye saboda mu sa su a cikin ƙasa ko ina ta Nijar, su je su hannu al'umma. Na ku ne da kullum Peace Ambassador Salifou Dimolare, on est ensemble, muna tare. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Le Niger d'abord, le Niger ensuite, le Niger pour
Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. Godiya ta tabbata ga Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Rai lahiya ya kamu. Mun ga abin da ba ma tsammanin za mu gani, kuma mun ji abin da ba ma tsammanin za mu ji. Wato ma'ana korar sojoji na Faranshi, korar Faranshi daga cikin ƙasashenmu. Ba ma tunanin haka. Ko ba ma tsammani.
Don haka daga Allah ne, lokaci ne ya yi, ba kuma wanda ya sai hoto na hoto da lokaci, saboda lokaci na Allah ne ya yi. Chadi sun ce sojojin Faranshi su ta yi, su bar musu ƙasarsu, ƙasarsu, ƙasarsu ce. Ya dama cuta ce na cewar wai an zo a kama mu yaƙi da ta'addanci. A shekarun da aka yi soja nawa aka kashe ma Faranshi, nawa aka kashe mu? Wurin hula nawa aka kashe a ɗan Faranshi, nawa aka kashe mu? A cikin ƙasashen mu akwai 'yan Faranshi ko? Nawa aka kashe? To don haka wannan tsari da wannan guguwa da aka tada, jama'a mu tabbatar da cewar ko da ma me ake ciki, ko da ma me take zama fa, akwai galaba. Babban nasara, babban galaba wadda muka ci, rabuwa da Faranshi. Rabuwa da Faranshi, a ba mu ba za mu kalla bayan mu, bayan mu za ta ci amfani wannan abin. Saboda ai tsari ne na bauta, tsari ne na rashin imani, tsari ne na yahudanci, na rashin adalci wanda aka jima ana mumu. Jama'a mu kuma ta ba Faranshin nan fa, a nan cikin ƙasashen mu fa na Afirka, musamman mu nan Nijar, sarakuna nawa ta kashe saboda sun ce a ba su yarda abin da suke so ba. Juyin mulki nawa suka sa aka yi a ƙasar nan a wani lokaci ɓangaren shugabannin da cewar ba su yarda da abin da ake yi ba. To ku ɗauki wannan juyin mulki da aka yi da suka yi tsaye tsayin daka suke nuna cewa a ba su yarda ba, sai ku duba ku gani jiya an yi dami ba su cika ce ba su yarda ba, saboda wanda aka ma juyin mulkin ya riga ya amince musu, sun amince mishi. To don haka a nan wurin al'ummar Nijar, wato mu gode wa Allah da ya nuna mu wannan lokaci. Lokaci ne wannan mai ɗimbin tarihi, saboda a tunanin Faranshi a matsayinsu na makiya Allah, a matsayinsu na marasa imani, ba sa tunanin wani bakin mutum zai fito a ƙasashen da suka rena ya ce wai a'a, ya ce musu kurin cas. To mu mun ce muku cas, lokaci ne haka ne kurin. Sannan Faranshi zancen mutunci ko kuma a yarda da ke ko kuma a'a a sake wata hulɗa ta amana da Faranshi, wannan zancen babu shi, an goge shi, babu shi kwaran. Faranshi sai a je a tsuguna a rungumi kadara, ko da yake ba ku san Allah ba, to wannan karan kwasan shi, wannan karan kwasan shi. Al'ummar Nijar, mu yarda da cewar a yanzu ƙasar mu fa, duk wanda ya ce zai mata zagon ƙasa ganganci ne. Duk wanda ya ce zai shirya ma ƙasar mu shari, ko ma wane ne, ku sa a kanku ganganci ne, kamar ya tuɓe ne an zuba mishi man fetur an buga mishi ashana. A yanzu ƙasar mu bata haiwa ta ɓangaren shari ko kuma ɓangaren wata manakisa. Ku yarda da haka saboda mi? Saboda an gaya wa Allah, Allah kuma ya yarda, saboda shi ya ce mu gaya mai. Babu yarda za al'umma su tattaru, maza da mata, yara da manya, sarakuna da kowa da kowa, mu rungumi Allah. Kuma wani kunkuru jemagen banza ya ce wai zai tada wannan zancen, ba zai yiwu ba. To akan haka yin Nijar, mu ma Allah godiya, mu haɗa kanmu, mu so ƙasarmu, mu kuma riƙa tunanin alheri a cikin ƙasarmu, mu riƙa neman hanyoyi daban-daban, yunkuri daban-daban na cewar yaya ne mu, kuma dole mu tashi mu yi tsaye, mu yadda za mu yi ƙasarmu ta yi tsaye a bisa ƙafafuwanta, ƙasarmu ta yi tsaye a bisa ƙafafuwanta. Dattijo mai so ka kawo horon shi ƙasarka, 'yan ƙasarka kai ma suna jiran ka. Ƙasarka ta yi horon shi, in baka iya mulki ka zo ka aje, ka zo ka zubda kurin. Ƙasarka ta yi horon shi komai, ta yi horon shi mutunci, ta fi horon shi ta arziki na kowane fanni. Idan ba a iya mulki a aje kurin dattijo, a aje. 'Yan ƙasa su sake nazari su ɗauko wanda zai jagorance su, shine sauƙi, ba horon shi ba. Ga mu ga ku baki da hanci, horon shi shekara ta nawa cikin ƙasar mu, kuma duk duniya kowa san horon shi cutar mu take. Duk duniya kowa san horon shi cutar mu take. Akwai wanda ya fito ya ce kar ta yi, sai mu yau muka ce ba mu yarda ba kar ta yi, ake ganin mun yi laifi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda al'amura suke ta wakana a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika na san cewa a halin yanzu dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma mai sauraro, na san cewa ka ji irin yadda al'amura suke tafiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Wanda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar dole zai fito ya bayyana ra'ayinsa a kan mulkin shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda ci gaba yake zuwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Sai dai kuma wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun fito suna ta maganganu akan yadda suke ganin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkinsa, ba a kan yadda farar hula ko kuma mu ce mulkin farar hula yake tafiya ba, domin a halin yanzu ka san cewa mulkin soja ya sha bamban da mulkin farar hula wanda ake gabatarwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon yadda mutane da yawa suka fito suke ta bayyana ra'ayinsu a kan rahotannin. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake gani ya kamata shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.